Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Ibrahim da kanin labarai.
To Baballe, Rasha ta hallaka mutane akalla biyar a wasu hare-hare a yankin Donetsk na Ukraine. Wani babban jami'in hukumar samar da abinci ta duniya ya yi gargaɗi cewa har yanzu akwai yiwuwar arewacin Gaza ya fuskanci tsananin ƙarancin abinci. Sannan da alamar zuwa yanzu an ɗan samu bambancin ra'ayi tsakanin alƙalan Kotun Kolin Amurka kan ko shin tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na da cikakkiyar kariya daga tuhuma ko a'a.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji irin tsarabar da wasu gwamnonin Najeriya suka samu daga taron da suka halarta a cibiyar bunƙasa zaman lafiya ta Amurka.
Abubuwan da za mu yi amfani da su mu maganin tsaro suna nan, nan ake sarrafa su, nan suke da intelligence, nan suke da technology din da suke sarrafa wa'annan abubuwan. Muna buƙatar su ƙwarai da gaske wajen kawo irin wannan ci gaban a wajen mutane.
Sannan za ku ji cewa ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok da aka sace shekaru 10 da suka wuce ta samu kuɓuta.
Da na saya kuma sai sun zo sun tambaye ni daga ina na tashi, sai na faɗa musu a gaba ne na tashi. Ina son shiga cikin gari, zan tafi gurin mama na. Dama ni yar Chibok ne, an kwashe mu a makaranta, sai sun bani hanya na shiga.
Kama kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Manuniya da Isa Lawal Ikara zai gabatar. A wannan makon shirin ya mai da hankali ne akan maganar matsalar tsaro da yunkurin kirkiro 'yan sandan jihohi a Najeriya. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum masu saurare, barkamu da wannan lokaci, ga labaran. Wasu hare-haren jiragen sama da Rasha ta kai jiya Alhamis sun hallaka mutane akalla shida a ɓangaren da ke yanzu hakan nan ke ƙarƙashin ikon Ukraine a yankin Donetsk, a cewar wasu jami'an yankin. A wani bayani da ya yi ta kafar Telegram, Vadym Filashkin, gwamnan yankin na Donetsk, ya ce harin ya kashe mutane uku ya kuma raunata huɗu a ƙauyen Udachne, yamma da birnin Donetsk da ke ƙarƙashin ikon Rasha. An sake samun mutuwar mutane uku a wani wuri mai tazarar kilomita 50 kudu da Kurashkiba, a cewar ofishin mai gabatar da ƙara na yankin. Duka ƙauyukan biyu na arewacin Mariupol ne. Jiya Alhamis, wani babban jami'in hukumar samar da abinci ta duniya ya yi gargaɗi cewa har yanzu akwai yiwuwar arewacin Gaza ya fuskanci tsananin rashin abinci duk kuwa da ƙarin kayayyakin tallafi da ake kaiwa a yankin da aka yi wa ƙawanya. Har yanzu muna dusar yanayin ƙarancin abinci, ba mu ga wani matakin da ka iya kawo ƙarshen wannan barazanar ba, a cewar Carl Skau, mataimakin babban daraktan shirin samar da abinci, ga manema labarai a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya. Muna buƙatar ƙarin kayan abinci da ƙarin alamomin hakan da kuma tsari mai ɗorewa na bayar da himma wajen samar da nau'ukan kayayyakin tallafi zuwa yankin arewacin Gaza. Ya ce ana buƙatar kayan abinci mai gina jiki da masu sauƙin ci don kawar da yunwa. Jiya Alhamis, Kotun Kolin Amurka ta nuna alamar shakku kan ikirarin tsohon shugaban Amurka Donald Trump cewa yana da cikakkiyar kariya daga tuhumar kotu kan duk wani matakin da ya ɗauka hukumance yayin da yake shugaban ƙasa. A ɓangare guda kuma, wasu alƙalai da dama su nuna shakku kan cewar wato dacewar irin tuhume-tuhumen da ake mashi. Trump dai na fuskantar manyan tuhume-tuhume a wurare uku na Amurka. To amma batun da aka yi magana a kai jiya Alhamis shine na samunsa da laifi kan cewa a matsayin wani ɓangare na yunkurinsa na rusa nasarar da shugaba Joe ya yi a zaɓen shekara ta 2020, ya aikata zamba ga Amurka, ya yi yunkurin kawo tangarɗa ga tsarin gwamnati, ya kuma matsa lamba ma wasu jami'an gwamnati su taimaka masa wajen hana tabbatar da sakamakon zaɓen.
To madalla, an jima kaɗan Ibrahim zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. A jiya Alhamis ne aka kammala taron da cibiyar bunƙasa zaman lafiya ta Amurka ta shirya, kuma ta gayyato wasu gwamnonin arewacin Najeriya masu fama da matsalolin tsaro mabambanta.
Kama daga matsalar satan mutane, matsalar 'yan bindiga, rikicin makiyaya da manoma da rikicin kabilanci, wanda ya salwantar da rayukan mutane da dukiyoyi masu yawa, sannan ya kawo tsaiko ga harkokin noma wanda ya kasance sana'ar galibin al'ummar yankin. Abokiyar aikin Aisha Mu'azu ta halarci bikin kammala taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron ya samu halarcin gwamnoni 10 cikin gwamnonin jihohin arewacin Najeriya su 19, wanda ya ba da damar yin tuntuɓa da musayar ra'ayoyi tsakanin gwamnonin da cibiyar bunƙasa zaman lafiyar na Amurka. Lamarin da ya fahimtar da gwamnonin matsalolin tsaro da ake fama da su a wasu wurare a faɗin duniya. Kamar yadda gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda ya faɗa wa Muryar Amurka.
Yanzu abin da muka zo muka ji daga nan ƙasar America, wato mu da muke Najeriya ba mu da wannan bayanin da muka samu a nan wurin. Wato yanzu duniya ta zama wuri guda, because labarin da wannan gwamnatocin za su baka, kai da kake gwamna a jihar Katsina ba za ka iya sanin wani irin abu wane ba. Ɗaya kenan. Na biyu, wa'annan mutanen duk yadda muka ki ko muka so, abubuwan da za mu yi amfani da su mu maganin tsaro suna nan, nan ake sarrafa su, nan suke da intelligence, nan suke da technology din da suke sarrafa wa'annan abubuwan. Muna buƙatar su ƙwarai da gaske wajen kawo irin wannan ci gaban a wajen mutane.
Shi ma gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce akwai darussa da suka ɗauka musamman na matsalolin tsaro da zai taimaka musu wajen shawo kan matsalolinsu.
Wannan taro ya buɗe mana ido ga irin wannan matsaloli. Na farko, ba wai Zamfara kaɗai ke da wannan matsala ba, ko a Najeriya. Kamar yanzu da muka je State Department, ambassador ya gaya mana cewa Arizona fiye da shekara 50 da suka wuce sun sami irin wannan matsaloli tsakanin su manoma da masu kiwo. Wato abin da ke faruwa shine muna da matsaloli da yawa a Najeriya. Mu a matsayinmu na gwamnoni yanzu dole ne mu tashi mu yi gyara, mu tabbatar da cewa an yi ma al'umma adalci.
Tsohon hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Janar Martin Luther Akwai mai ritaya, wanda ya halarci taron, ya ce ba Najeriya ce farau ba, amma akwai buƙatar shawo kan matsalolin tsaron ƙasar.
Duk duniya ne akwai matsalolin yanzu, ba na kasan ba, amma tun da mu kasan namu ne, dole mu yi mu da za mu gyara. Tunda ya kamata gwamnati za ta cin muryoyin mutane domin a samu a maganta abin wanda ba za a iya ba, a gaya wa mutane dalilin da ya sojojin ayyukan sun zo su za su yi musu yawa. Abin da ya kamata a yi shine a sake sabuwar lali abin da ake so sojoji ne su yi, me 'yan sanda da sauran ya kamata su yi. In an gyara wannan ya zo da sauƙi.
Jihar Jigawa, wacce ta kasance daga cikin jihohin da suke fuskantar ƙarancin matsalolin tsaro, mai maƙwabtaka da jihohin Katsina, Yobe, Bauchi, Kano da Jamhuriyar Nijar masu fama da matsalolin tsaro, ya yi bayani akan irin dabarar da suka bullo da ita domin shawo kan matsalar tsaro tsakanin makiyaya da manoman da suke fama da ita a baya da kuma irin tasirin da ta yi.
Rashin matsalar tsaro a jihar Jigawa ba wayan mu ba ne, haka Allah ya so kuma Allah ya taimake mu. Kuma iya ba da misali, jihar Jigawa muna da ƙananan hukumomi Guri da Kiri Kasamma, sama da shekara 20 babu zaman lafiya a wannan ƙananan hukuma. Manoma ba sa zuwa gona, kullum faɗa tsakanin Fulani da makiyaya, kaman ka ba ɓarawo ajiyar kayanka ne. To abin da muka yi, mutanen da suke da ruwa da tsaki ake ganin su ne matsalar wurin, da muka kira su muka zaunar da su, muka kafa kwamiti, muka ce su ne kuma za su shugabanci wannan kwamiti din. Idan ba a samu zaman lafiya a nan gurin ba, su ɗin nan za mu sa kafar wando ɗaya da su.
Baya ga tattauna matsalolin tsaro, an kuma tattauna hanyoyin da gwamnonin za su bunƙasa tattalin arziki da samarwa matasa aikin yi, wanda ake kyautata cewa zai yi wa tufkar hanci. Daga nan birnin Washington DC, Aisha Mu'azu.
A gaida Aisha. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Ibrahim ya dawo da labaran duniya kashi na biyu.
To Baballe, jiya Alhamis ce ranar malaria ta duniya, ranar da aka ware don bitar irin ci gaban da aka samu a yaƙi da wannan mugunyar cutar. A Najeriya wannan ci gaba na fuskantar barazana saboda tsadar magani wanda ya biyo bayan hauhawar farashi da faɗuwar darajar naira da kuma ficewar kamfanonin magani. Najeriya na ɗauke da kashi 27 cikin ɗari na nau'ukan matsalolin malaria, wanda shine adadi mafi yawa a faɗin duniya. Damian Gau, wani wanda ya kamu da malaria a wannan yanayi a Abuja, ya ce.
Before, I can use a little amount of money to get some drugs.
Damian ya ce a baya ina iya sayan magani da kuɗi kaɗan don jinyar malaria, to amma yanzu komai ya tsada, kai samun maganin ma da wuya, kuma sai ka kashe kusan rabin albashinka kafin ka iya jinyar kanka.
Everything is cost.
A ƙarshe, isowar sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken China shekaran jiya Laraba na gamuwa da rashin tabbas da yanayi na ɗari-ɗari da kuma hasashen cewa rashin kyakkyawar tarbar ga babban jami'in diplomasiyar Amurka ɗin bayan da ya isa wani saƙo ne daga gwamnatin China na nuna rashin amincewa. Blinken ya fara da zango ne a Shanghai a wannan ziyarar tasa ta kwanaki 3, inda masu tsokaci a kafafen intanet ke nuni da cewa wannan karan China ta ƙi shimfiɗa masa jar darduma, saɓanin yadda ta saba yi ma babban bako irin shi. A wani saƙo da ya tura ta kafar X, Hu Xijin, wani tsohon babban editan kafar wato yada labaran gwamnatin China ta Global Times, ya ce Blinken ya isa birnin Shanghai na China. Mutane da dama sun lura cewa lokacin da ya fito daga cikin jirgi babu wata jar darduma da aka shimfiɗa masa kamar yadda aka saba.
A gaida Ibrahim Ka-Almasih Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotonmu na biyu. Lydian Simon da ya ce daga cikin 'yan matan Chibok da a baya-bayan nan ta shaƙi iskar 'yanci bayan da ta shafa shekaru 10 a hannun 'yan Boko Haram. Wakilin Hassan Maina Kaina da yanzu haka yake Maiduguri, babban birnin jihar Borno, ya samu tattauna da Lydian a babban barikin sojoji na Mai Malari da ke birnin na Shehu, inda take murmurewa.
Kamar me sunanki?
Lidiya ne.
Yaushe kika fito daga cikin daji?
Ran Laraba ne na fita.
Lokacin da kike cikin daji a hannun 'yan Boko Haram, kaman me ya faru da ke?
Kaman ya ne, ban gane ba.
Kaman an miki aure a ciki?
Eh, an yi aure.
Auren ki nawa?
Aure na uku.
Yanzu waɗannan yaran da ke gani guda uku, kowa da mahaifin shi?
Eh, kowa da baban shi.
Me ya faru da yaro na farko?
Baban shi babu, ya mutu.
A garin yaya?
Yaki.
Na biyun fa?
Shi ma haka.
Na ukun fa?
Yana nan da ran shi.
Ya aka kika fito daga cikin dajin?
Na ce zan kai ziyara ne, sai siyasa na fita.
Ziyara a ina?
A gurin yar uwata ne.
A cikin dajin kina da yan uwa ne?
Eh, wanda mun zo na miji ɗaya, baban wannan ne.
Ita ma yar cikin ne? Ita ma wani mai Boko Haram ne yake aurenta?
Eh.
Daga nan sai aka yayato?
Daga na tafi gurin ta mun kwana ɗaya da ita, sai akwai wanda za su tafi jeji, na ce zan bi su zaɓa magarya, siyasa na samu hanya na fita.
So da kika zo, ya aka kika zo wurin sojoji a nan?
Hanyar moto ne na gani ina bi, sai ya kai ni bakin gate nasu. Da na saya kuma sai sun zo sun tambaye ni daga ina na tashi, sai na faɗa musu a gaba ne na tashi, ina son shiga cikin gari zan tafi gurin mama na, dama ni yar Chibok ne, an kwashe mu a makaranta, sai sun bani hanya na shiga.
A yaya rayuwa ya kasance a cikin dajin lokacin da yan Boko Haram suka kama ku?
Wani kala rayuwa? Kamar wani kala rayuwa?
Kaman sun sa kowa aiki na wahala ka da sauransu?
Aikin wahala kan ba su samu ba.
Sai dai aure kawai.
Eh, suna karantar da mu, sun aurar da mu.
To ina sauran yan uwanki yan Chibok? Dan yanzu ana cewa akwai sauran guda 91 waɗanda ba su inda suke ba. Kin san inda suke?
Akwai su a jeji.
A cikin daji?
Eh.
Kamar lokacin da kuke cikin dajin nan, kuna jin kaman karan wucewan jirgin sojoji ko wani abu haka na inda kuke?
Eh, yana je kanmu ma, a gare mu ma yana tafiya.
To yanzu da ke Allah sa kin fito, menene babban burinki a rayuwa?
Buri nan ga iyayena ne kawai.
Ba ki fatan ki koma makaranta?
Ina ga ko na koma makaranta ma ilimi kamar babu, tunanin yayi yawa, siyasa na fara.
To mun gode, Liya.
Ɗaya daga cikin 'yan matan Chibok, Lydian kenan a hirarta da wakilin Hassan Maina Kaina. Kada a manta, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 1:15 na safe. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Manuniya. Da alamu da yawa Daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya su ma dai sun riga sun yarda cewa a gaskiya suna fama da manya-manyan matsalolin tsaro.
Matsalar da muke fuskanta da ita yanzu shine kan mai uwa da wabi, sai su je ƙauyukan da ke kusa da daji su kashe na kashewa, su ƙona gidajen mutane da dukiyoyin su ruga.
Akwai wurare daban-daban inda 'yan ta'addan nan sukan ɗora ma al'umma haraji cewa sai sun ba su kuɗaɗe kafin su ba su su yi noma. Wannan gaskiya ne.
To ko ina aka kwana game da yunkurin kafa 'yan sandan jihohin da ake ganin akwai tasgaro?
Abin da mu muke tsoro shine kar 'yan siyasa su yi amfani da shi wannan wurin danne waɗanda suke adawa da su.
Kusan wannan issue na state police ma an gama da shi, sai dai kuma yadda za a fito da tsare-tsare yadda za a yi shi bai kasance an yi amfani da wannan dama an wulakantar da abun.
Shi kuwa tsohon gwamnan jihar Jigawa cewa yake kamata ya a ce gwamnatin tarayya ce ta cika wa mahajjata kuɗin kujeru maimakon a ce an bar su da karo-karo.
Kuma magana mai shine da tunda an samu ƙarin nan kaji ko a yanzu idan Tinubu zai iya ya biya wannan kuɗin, ko kuma ya ce je ku biya abin nan a cikin sirri kaza kaza kaza, sau ni ba nan na sai da mu da ku, amma za a ce dama a matsayin mulki zai cika an matsa masa.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaɓo cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin wani sabon shirin Manuniyan da babu ruwan shi da kayan aro. Shiri na 167 cikin jerin shiryen Manuniyan da ke ƙaunar ganin an faranta wa masu sauraro. Mai yiwuwa kuma neman faranta waɗanda ake mulka a arewacin Najeriya ne ya sa wasu gwamnonin yankin suka sheƙa Amurka don halartar wani taro. Gwamna Dikko Umar Raɗan jihar Katsinawa ya ce hararen 'yan bindigan da suka rage kawai su ne na kan mai uwa da wabi, saboda 'yan bindigan suna fama da tsananin tsabar tsoro.
Kusan a jihar Katsina zan iya cewa kashi 60 zuwa 70 na matsalar tsaron da muke da ita a jihar Katsina mun samu sauƙinta. Matsalar da muke fuskanta da ita yanzu shine kan mai uwa da wabi, saboda an matsa ma 'yan ta'addan nan, ana kai musu hare-hare yau da gobe. So su ma abin da suke mana sai su je ƙauyukan da ke kusa da daji su kashe na kashewa, su ƙona gidajen mutane da dukiyoyin su ruga. Su wannan shine matsalar da muke. To da kaga an kai haka, to dan ta'adda yana nuna ma al'umma cewa a so yake gwada ma jama'a da hukuma cewa muna nan, jikinmu bai sanyi ba, amma kuma su sun san abin da suke ji. Kuma in ka tambayi mutanen da ke wa'annan ƙauyukan, su sun san irin ƙoƙarin da gwamnatoci suke yi wajen kawo ƙarshen matsalar tsaron nan. Muna dai fata cewa ba da daɗewa ba wannan ɗauke-ɗauken mutanen, kashe al'umma ba dalili, kore dukiyoyinsu zai zo ƙarshe da amincewa Allah idan muka ci gaba da haɗin gwiwa da mu da jami'an tsaron nan namu, in muka ci gaba da haɗin gwiwa tsakanin wannan jiha da wannan jiha. Domin in na aiki in Zamfara ba ta ba, ko Kaduna ba ta ba, ko Sokoto ba ta ba, kamar aikin baban giwa ne. Amma sa'ad da muka yi duka gwamnonin nan mun haɗa kanmu muna yin aiki iri ɗaya kuma muna tallafa ma junanmu wajen gudanar da kawo ƙarshen matsalar tsaron nan a jihohinmu.
Shi kuwa gwamna Dauda Lawal Daren jihar Zamfarawa cewa yake ai dama shi ya fi gaji matsalolin tsaro ne daro-daro.
Matsalar tsaro kusan ta wuce shekara 10 mun same ta ne a jihar Zamfara, amma da ikon Allah mun tashi haikan mu tabbatar da cewa mun ceci al'umma, kuma muna bakin ƙoƙarin mu tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara, wanda mun bullo da hanyoyi daban-daban na tabbacin cewa kusan kowace ƙaramar hukuma akwai mutane wanda suke kula da wannan wurare. Akwai wurare daban-daban inda 'yan ta'addan nan sukan ɗora ma al'umma haraji cewa sai sun ba su kuɗaɗe kafin su ba su su yi noma. Wannan gaskiya ne. To amma mu kuma a tsaye muke mu tabbatar da cewa duk inda muka samu labari akwai irin wannan abubuwa, mun yi abin da ya kamata, mun tura jami'an tsaro don su tabbatar da cewa sun kare al'umma kuma sun hana wannan haraji da ake dora. Wannan akai muke, kuma za mu ci gaba da yin wannan abu da ikon Allah har sai mun samu zaman lafiya a jihar Zamfara.
Ganin yadda matsananciyar matsalar tsaro ta sa aka fara tunanin kirkiro rundunar 'yan sanda a jihohi ta sa masokilan tarayyar Najeriya ta kira wani taro. Shugaban kwamitin 'yan sanda a masokilan tarayyar Najeriya, Honorable Maki Abubakar Eleman, ya ce akwai yiwuwar nasarar kafa rundunar 'yan sandan jihohin a wannan Karo.
Idan za ka lura da bayanin da tsohon shugaban ƙasa President Goodluck Ebele Jonathan ya yi, ya ce kusan wannan issue na state police ma an gama da shi, sai dai kuma yadda za a fito da tsare-tsare yadda za a yi shi bai kasance an yi amfani da wannan dama an wulakantar da abun. Ana duba cewa a wannan mataki na jiha kamar za a ɗauki, za a yi son rai.